Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan kwanaki kaɗan suka rage mana mu shiga wata mai albarka, watan azumi, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da falalarsa da rahamarsa mai yawa ga bayinsa. Wannan juma'a watakila da juma'a mai zuwa su za su zanto juma'ar ƙarshe ainihin na wannan wata na Sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yi wa al'ummarsa albishir, yana yi wa sahabbansa albishir da matsowar wannan wata na Ramadan. Idan ya shigo ya ce wata mai albarka ya shigo, watan Ramadan, wanda a cikinsa Allah subhanahu wata'ala ya farlanta muku yin azumi, a cikinsa Allah yake buɗe ƙofofin sama, yake rufe ƙofofin jahannama, a cikinsa ake ƙuƙunce a ɗaure manya-manyan shaiɗanu, a cikinsa ne akwai wani dare guda ɗaya da Allah yake da shi wanda ya fi dare 1000 albarka, shi ne daren Lailatul Qadri. Nabi ya ce duk wanda aka haramta wa alherin da ke cikin wannan dare, wannan shi ya yi asara. Wannan wata na Ramadan wata ne mai falala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa salloli guda biyar da juma'a zuwa wata juma'ar da Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin suna kankare abin da ke tsakaninsu na kurakurai na ‘yan ƙananan laifuffuka, matuƙar an nisanci manya. Wannan wata na Ramadan yana tabbata ne da gani. Annabi yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta azumtar wannan wata ga dukkan al'ummar musulmi, ga dukkan wani musulmi lafiyayye wanda yake mazaunin gida ba matafiyi ba, kuma wanda yake balagagge, namiji ko mace, bawa ko kuma ɗa, matuƙar dai mace ba haila take ba ko kuma tana jinin biki. Wannan wata yana tabbata ne da gani. Idan aka ga wata, to shikenan wannan azumi ya tabbata akan dukkan wanda ya cika waɗannan sharuɗa. Annabi yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi dan ganinsa, ku kuma ajiye azumi domin ganin wata. In an ga watan Ramadan ku ɗau azumi, in an ga watan Shawwal ku ajiye azumi. Ce idan kuma aka yi muku wato hadari ko guguwa ko wata iska ko wani abu da zai hana ganin wata, to sai ku cika shi kwanakin Sha'aban kwana 30. Saboda haka watan Ramadan yana tabbata ne ta hanyoyi guda biyu, ko dai ta hanyar gani ko kuma ta hanyar cika shi kwanakin watan Sha'ban kwanaki 30. Ba a dogaro da ganin, ba a dogaro da lissafin kalanda ko kuma lissafin masana ilimin taurari. Wannan ba a tabbatar da azumin watan Ramadan da shi. Ana tabbatar da shi ne da gani, kuma ana buƙatar a samu shaidu biyu adalai amintattu da aka yarda da su, da ganinsa ake ɗaukan watan azumi, ake kuma ajiye azumi. Annabi yana cewa fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Idan shaidu biyu suka ba da shaida, to ku ɗau azumi kuma ku ajiye shi. Saboda haka azumi yana tabbata da wannan. Idan aka ce an ga wata ko kuma kwanakin Sha'aban sun cika 30, to wajibi ne dukkan wanda azumi ya wajaba a kansa ya ƙulla niyyarsa cikin dare. Annabi yana cewa babu azumi ga wanda bai yi niyyar ɗaukan azumin nan kafin hudowa alfijir ba. Saboda haka matuƙar dai ganin wata ya tabbata, to ka kwanta da shirin tashi za ka yi azumi kashe gari. Idan mutum ya zanto bai samu jin labarin ganin wata ba sai bayan gari ya waye, to zai ci gaba da azuminsa a bisa maganar wasu daga cikin malamai. Ba wai zai ci gaba da kame baki ba, a'a, azumin zai ci gaba da shi. In aka kai azumi da shi, shikenan an kai wannan ranar tare da shi, duk da cewa bai samu ɗaukansa da daddare ba. Sannan idan mutum ya yi niyya ɗaya ta wadatar da shi daga sauran niyya a sauran kwanakin.
Saboda in an shiga watan, an san gaba ɗaya watan tun daga farkonsa har ƙarshensa wani farali ne guda ɗaya da ba a sauke maka koda guda ɗaya ba, kana da matuƙar dai ba da wani uzuri ba, shi ma ko dai karama ko kuma wani abu wanda zai biyo baya na madadin wannan da baka yi ba. Saboda haka in mutum ya ƙulla niyyarsa a daren farko, to wannan niyyar ta wadace shi har zuwa ƙarshen Ramadan. To daga lokacin da aka ce asubahi ta yi, alfijir ya keto, to wajibi ne mutum ya riƙe ya kame daga ci da sha da kusantar mata. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku ci ku sha har sai hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai zare ko igiya fara ta bayyana gare ku daga baka, sannan ku cika she azumin ku zuwa dare. Ya tabbata cikin sahih al-Bukhari da Muslim hadisin Adi ibn Hatim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farin zare ana nufin hasken alfijir, bakin zaren kuma ana nufin duhun dare. Saboda haka yayin da hasken alfijir ya bayyana a cikin duhun dare, to daga lokacin mutum zai kame da ci da sha har kuma lokacin da rana za ta faɗi. Dukkan wani abin da aka haramta wa mai azumi aiwata shi na ci da sha da kusantar iyali, to ya wajaba ya kame kansa daga wannan, kamar yadda ya wajaba ya kame kansa daga wasu abubuwan da ba ci ne da sha ba, amma an wajabta masa kame kansa daga gare su, kamar ƙarya ko shaidar zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai bar shaidar ƙarya da shaidar zur ba, to Allah ba shi da buƙatar ya bar cinsa da shansa da sha'awarsa. Wato azuminsa Allah bai da buƙatar, ba zai karɓe shi ba. Saboda haka wajibi ne mai azumi yayi wannan. Yana daga cikin ladubban azumi yin sahur domin ɗaukan azumi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sifanta abincin sahur da cewa abinci ne mai albarka, domin yayin da kai sahur to zaka samu karsashi da ƙarfi na yin wannan azumi. Nabi ya ce kai sahur koda da makwarwar ruwa ne, koda da makwarwa ɗaya ta ruwa, kada ka ce ba za ka yi ba. Yana daga cikin sunnarsa sallallahu alaihi wasallama yin sahur da dabino. Idan mutum zai iya sahur da dabino, to wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan ba zai buƙaci yin sahur ba, to ko ruwa ya sha sannan ya kwanta. Yana daga cikin ladabban sahur jinkirta shi. Kada ka tashi tsakar dare ƙarfe 3 ka ce sahur kake yi, ko ka ce bari ka yi sahur kafin ka kwanta. Wannan ba sunan shi sahur ba. Sahur shine abincin da zaka ci gefen asuba, shi yasa ma ake kiran shi as-sahur, daga as-sahar ne. Sahar yana nufin ƙarshen dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azum, wato yana yin sahur ɗinsa a ƙarshen dare. Har aka tambayi Anas yaya gwargwadon lokacin da yake ragewa tsakanin kiran sallah da gama sahur ɗinsa, ya ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50, wato bai fi minti 15 ba ko 20. Saboda haka ana son wannan, yana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa bambancin azumin mu da nasu, yana nufin ahlul kitabi, shine aklatu sahur. Wannan as-sahur din, ahlul kitabi ba sa sahur, to bambancin azumin mu da nasu kenan. Haka nan ya ce Allah da mala'ikunsa suna salati da neman gafara ga waɗanda suke cin abincin sahur. Saboda haka yana da falala ƙwarai da gaske. Sai na daga cikin ladabin azumi buɗe baki, gaggauta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr wa akharu as-sahur. Mutane ba za su gushe ba tare da alkhairi matuƙar za su gaggauta buɗe baki su kuma jinkirta sahur. Saboda ana son gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi, ba sai kaga duhu yayi ba, kuma ba sai ka jira dole an kira sallah ba. Ita kiran sallah alama ce ga wanda ba zai iya gane rana ta faɗi ko ba ta faɗi ba.
Amma idan har ka fahimci rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to kai buɗe bakinka. In har ka fahimci ta faɗi, to kai buɗe bakinka. Kamar yadda shi ma ladan mai kiran sallar yana iya yin buɗe baki ya zo ya kira sallah. Saboda haka ana son gaggauta buɗe baki. Annabi yana cewa idza aqbalat ash-shamsu min hahuna, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya gabato ta nan, wato daga yamma, rana kuma ta tafi ta faɗi. Idan dare ya gabato daga gabas, rana ta tafi faɗi daga yamma, ya ce to lokacin buɗe baki yayi. Wasu malamai suka ci ko baka buɗe bakin ba a lokacin ya riga ya buɗe. Saboda ko ka ci ko baka ci ba, shikenan azumin dai ya zo ƙarshe. Dan ya ce faqad aftara as-sa'im. To yana daga cikin wannan, yana daga cikin sunnar buɗe baki, kayi buɗe baki da dabino, kayi buɗe baki da rutab, dabinon da ake cewa rutab. In baka same shi ba kayi da tamr, in baka same shi ba to ko da ruwa ne ka sha. An fi son a ci kafin a sha a azumi, an fi son a fara da gabatar da ci kafin sha, shine ka ci dabino. Sai in babu dabinon tare da kai to ka sha ruwa. Yana daga cikin ladubban da ke wannan lokaci addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ƙarshen yinin mai azumi lokaci ne da ake karɓar addu'arsa. Shi kansa mai azumi yana cikin wani yanayi da Allah yake karɓar addu'a cikinsa. Saboda ka yin addu'a a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da lokacin farin ciki guda biyu, lokacin da yake buɗe bakinsa da lokacin da zai haɗu da ubangijinsa. Saboda haka kai addu'a. Yana daga cikin addu'o'in da annabi yake bayan yayi buɗe baki, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Yace kishirwa ta riga ta tafi, wabtallat al-uruq, jijiyoyi sun jike, lada kuma ya tabbata insha Allah. Yana daga cikin addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yayi buɗe baki. Idan mutum ya manta ko bisa kuskure ya ci ko ya sha, wannan ba zai bata masa azuminsa ba. Idan bisa kuskure ya ci ko ya sha, ko ya manta ya ci ko ya sha, azuminsa yana nan. Annabi yana cewa idan ɗayanku ya manta ya ci ko ya sha, to ya ƙarasa azuminsa, azuminsa yana nan, ya ƙarasa shi. A wata wayar annabi ya ce babu ramuwa a kansa. Da ya ganganta ci da sha, kafara ta tabbata ne akan wanda ya na waɗanda ake yi wa wankin ƙoda, saboda jinin idan ya fita ya kuma dawowa kamar wani sabo ne ya dawo. Amma babu laifi dan ayi wa mutum allura, matuƙar dai allurar nan ba ta abinci ba ce. Haka nan babu laifi mai azumi ya ba da jini, ya fitar da jini ya bayar, amma in so samu ne ya bari bayan ya yi buɗe baki, saboda kada jikinsa ya yi rauni ya kai azumin a jigaci. Amma da zai bayar kafin wannan lokaci baya warware masa azumi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku su suke warware azumi da abubuwan da suke da hukunci irin nasu. Idan mutum ya aikata saɓan Allah, ya aikata haramun, ko ya yi zalunci, ko ya yi cuta yana azumi, azuminsa bai lalace ba, amma kuma ya tauye ladan azuminsa, ya tauye ladan azuminsa, amma azuminsa ba zai lalace ba da aikata wani laifi. Akwai abubuwan da aka halatta wa mai azumi ko da yana azumi yayi. An halatta masa ya kurkura bakinsa, ko ya yi asuwaki, ko ainihin ya wanke bakinsa da burush da makilin. Wannan duk babu laifi. An yadda ya shaƙa ruwa, amma kai ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwar, kai ya ja da ƙarfi. Annabi ya ce wa balik filistin shaƙi illa an takuna sa'iman. Ka shaƙa ruwa da kyau, amma in dai ba azumi kake ba. Shi yasa malamai suka ce ya halatta mutum ya sa maganin ɗigawa a ido ko a kunne, amma banda na ɗigawa a hanci, saboda abin da zai je ciki ta hanci daidai yake da wanda zai je ciki ta baki. Shi yasa annabi ya ce wa mai shaƙa ruwa ka shaƙa da kyau, Amma in ba azumi kake ba. Saboda haka maganin da ake ɗigawa a hanci ba za a sa ba in ana azumi. In mutum ya sa da gangan, to wannan maganin ya je cikinsa, to azuminsa ya warware. Amma banda na sawa a ɗigo na hanci da na kuma abin nan ɗigo na kunne da kuma na ido, wannan babu laifi. Haka nan mai azumi zai iya yin wanka, zai iya sa turare, mace za ta iya sa jambaki, za ta iya ɗanɗana abinci ta ji gishirinsa ko abin sha ta ji zaƙinsa, amma ba tare da ta haɗiye ba. Mai azumi zai iya haɗiye yawunsa, amma ba ya yi kaki ya haɗe ba, baya halatta ya yi kaki ya haɗe kakinsa. Amma yawunsa da yake taruwa a baki, wannan babu komai don ya haɗiye shi, baya karya masa azumi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a san hukunce-hukuncen da suka shafi azumi domin a yi wannan ibada, Allah subhanahu wata'ala ya ba da ladan da ake samu a cikinta, domin ibada ce wacce take mai girma, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Duk wanda bai yarda da rukuniyar azumi ba, cewa rukuni ne, to wanda ya fita daga musulunci, baya cikin musulmi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.